حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasi na 59 a jerin karatun littafin Aljami'u as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar, wanda aka yi sani da Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Muna dai cikin Kitabus Sala, littafin da yake bayani game da sallah da hukunce-hukuncenta. Babu man bana masjidan, babi na 65, haka ne? Babin da zai magana game da wanda ya gina masallaci, wace falala kowane sakamako da lada zai samu a gurin Allah. قال رحمه الله تعالى: حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني عمرو أن بكيرا حدثه أن عاصم بن عمرو ابن قتادة حدثه أنه سمع عبيد الله الخولاني يحدث أنه سمع عثمان بن عفان رضي الله عنه يقول. عبيد الله الخولاني yana cewa ya ji Uthman ibn Affan radiyallahu an yaqulu, Uthman yana cewa inda qaulin nasi fihi, yayin da mutane suka yawaita magana game da sha'anin shi, hina bana masjidar Rasuli sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya sake gina masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, da ya gyara shi ya canza gini, waɗansu suka yi ta magana, sun so a ƙyale shi a yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya bar shi. Uthman ya ce: innakum akthartum, ku kun yawaita magana game da inkarin aikata wannan abu, maganganunku da surutanku sun yawa. Wa inni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqul, kuma lalle Uthman ya ce ni na ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: man bana masjidan, wanda duk ya gina masallaci, wato babba ne ko ƙarami. Qala Bukair, Bukair a riwayar shi yake cewa: hasibtu annahu qala, ina sa ran cewa yi a hadisin, yabtaghi bihi wajh Allah, wanda ya gina masallaci yana neman huskar Allah da shi, wato yana neman yardar Allah. Wato Bukairi yake cewa hasibtuhu ko hasibtu annahu qala, ina tsammanin malami na Asim da ya bani hadisin a riwayar ce mini yayi: man bana masjidan, wanda ya gina masallaci, wato yabtaghi bihi wajh Allah, yana neman huskar Allah, wato dan Allah ya gina shi, bana Allahu lahu mithlahu fil jannati, Allah zai gina mai kwatankwacin irin wannan masallacin fil jannati, a cikin gidan aljanna. Wato za a gina mai masallaci a cikin gidan aljanna kamar yadda ya gina masallaci a nan duniya. Amma da aka ce ana gina mishi masallaci irin wanda ya gina, wato ana nufin dai za a saka mishi da wani gida a cikin gidan aljanna, tunda gidan aljanna da yulwar shi da kyawun shi ba zai zamanto ɗaya ba da irin nashi na nan duniya. Wannan yana nuna cewa gina masallaci yana da falala sosan gaske, amma abin da yake wajibi a kan mutum na farko, ka yi shi don Allah, kada ya zamanto ka yi shi don homa ko don nuna isa ko alfahari ko fariya. Sannan ka gina shi da kuɗin halal, ya zamanto ka gina shi da kuɗin halal. In mutum ka cika waɗannan sharuɗa, To sai ya zamanto Allah madaukakin sarki zai gina maka gida a gidan aljanna. قال حدثنا يحيى بن سليمان، ya ce Yahya ibn Sulaiman al-Ju'fi ya ba su labari. قال ya ce حدثني ابن وهب، ya ce Abdullahi ibn Wahab al-Misri ya ba su labari. قال ya ce أخبرني عمرو، ya ce Amru ya ba shi labari, wato Amr ibn al-Harith wanda ake yi ma laƙabi da Durratul Ghawwas, ya ba su labari cewa anna Bukairan, cewa Bukair ibn Abdullah ibn al-Ashaj al-Madani thumma al-Basri, ya ba su labari anna Asim ibn Umara ibn Qatada, cewa Asim Ibn Umar ibn Qatada ya ba su labari cewa ya ji Ubaidullah al-Khawlani, wanda shine Ubaidullah ibn al-Aswad al-Khawlani, wanda yana daga cikin waɗanda Ummul Mu'minin Maimuna bintul Harith ita ta rene shi. To ya ce ya ji Uthman ibn Affan, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabba Annabi alaihi salatu wassalam, wato khalifa na uku da kuma sahabi wanda yake mataki na uku ta ɓangaren daraja daga cikin sahabbai. Wannan hadisin kuma yana nuna cewa Uthman lokacin da ya wannan aiki, kaga yana shugaba ne. Wannan ya nuna cewa shugaba zai iya aikata aikin da alkhairi ne ga al'umma, amma ya zamanto mutane ba su fahimce shi ba. Yana nuhin gyara, amma su ba su nan ga ganin wannan gyara. Kuma a ma'auni na shari'a, kaga wannan aikin da Uthman ya alkhairi ne, aiki ne ma na lada, amma talakawan waɗansu suka yi ta surutai da maganganu. Bab ya'khudhu bi nusulin nabli idza marra fil masjidi, babin da yake nuna cewa in mutum ka zo hucewa cikin masallaci sai ya zamanto kana ɗauke da annablu, ɗan kibau, kana da ɗan kibiya, to ka riƙe kan ta ɓangaren kan, tunda yana da tsiri kan da shi ke hudawa, shi ke shiga in an yi halbi, to kan za ka riƙe. Idza marra fil masjid, in mutum ka zo za ka huce a masallaci. Saboda me aka ce ka riƙe kan? Dan kada ka shi ma wani. In ka riƙe mariƙar, hannunka na motsa ya soki wani, amma in ka riƙe kan, ko hannunka ya bugi ga wani, ba zai iya huda shi bai shiga. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان قال yake cewa قلت لعمرو، ya ce na ce ma Amru ibn Dinar, أسمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول، shin kaji Jabir dan Abdullahi yana cewa marra rajulun fil masjidi, wata rana a masallacin Annabi alaihi salatu wassalam wani mutum ya huce, yana cikin masallacin, ya huce cikin masallacin, wa ma'ahu sihamun, yana da yan kibiya. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi amsik bi nisalika, ka riƙe kan ‘yan kibiyarka saboda kada ka hima wani musulmi. Wato kaga waɗannan hadisai duk suna nuna maka irin yadda musulunci ya girmama sha'anin jinin musulmi. In ka ɗauka tun daga Alƙur'ani mai girma, Alƙur'ani ya tsawatar, ya tsoratar, tsoratarwa mai tsanani game da kisan musulmi. Har ma Allah madaukakin sarki ya gayi cewa wanda duk ya kashe musulmi ya zubar da jinin shi, sakamakon shi ita ce wutar jahannama, kuma Allah ya mishi hushi, kuma Allah ya la'ance shi, kuma Allah ya mai tanadin azaba mai girma. Sannan darajar musulmi da alfarmar shi ta hi ɗakin Ka'aba. Bala Annabi cewa ya alaihi salatu wasalam, duniya da abin da ke cikin ta duk ya wargaje, a gurin Allah ya yi sauƙi sama da a zubar da jinin musulmi guda ɗaya. To sannan kaga nan Annabi alaihi salatu wasalam ya ce in ka shigo, ko a masallaci ka shigo, sai ya zamanto kana ɗauke da ɗan kibiya, to ka riƙe kan dan saboda kada ko da a kuskure in ka bugu ga wani kada ka shi mai da shi. Duk wannan ya nuna maka kima da darajar jinin musulmi. Sannan kuma ɗoriya a kan wannan, an hana ka koda ka yi nunin makami ga musulmi, ko da ɗan uwanka da kuke uwa guda uba guda. Shari'a ta haramta ma irin 'yan wasan nan da ake mutum ka ɗan gwada ma mutum makami haka. Nabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda ya nuna ma musulmi makami, to tsinuwar Allah ta tabbata akan shi, ko tsinuwar mala'ikun Allah ta tabbata akan shi.
Duk wannan saboda toshe ƙofar kada kai ganganci ka zubar da jinin musulmi. To ina ga wanda zaka gani yau, musamman matasa, cikin ganganci mutum na tuƙi yana bisa moto, babur ɗin shi, kaga yana wani gudu da ka gan shi kaga wani rabin mahaukaci, ba tunani, ba hangen nesa. Wani lokaci ya halaka kan shi ko kuma ya halaka dukiyar wani ko ya halaka ran wani. Haka ta ɓangaren motoci. Wallahu ta'ala al-musta'an. قال حدثنا قتيبة، يتي قتيبة ابن سعيد ابن جميل ابن طريف أبو رجاء البغلاني الثقفي يا الله سلاباني. قال يتي حدثنا سفيان، يتي سفيان بن عيينة الكوفي ثم المكي يا باسو لاباني. قال يتي تشيوا سمعت، قال يتي قلت لعمرو، يتي ياتي مع عمرو ابن دينار wani daga cikin tabi'ai, ya ce shin ko kaji Jabir ibn Abdullahi yana gayin cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ga wani ya huce da makami, wato dan kibiya, ya ce ka riƙe kan shi? A riwaya ta al-Asili a ƙarshe sai ya ce faqala na'am, sai ya ce eh, da gaske ne na ji Annabi alaihi salatu wassalam, da gaske ne Annabi ya hana wannan mutumin lokacin da ya zo hucewa da yan kibiyar shi, ya ce mai ya riƙe su. Babul mururi fil masjidi, hukuncin hucewa a cikin masallaci, wato hukuncin hucewa ta ɓangaren ya halatta ko bai halatta ba. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا أبو بردة بن عبد الله أنه قال يكيتشوا سمعت أبا بردة يحدث عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, Abu Musa al-Ash'ari ke riwaya, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man marra fi masjidin, wanda duk ya buƙaci hucewa a cikin masallaci daga cikin masallatai yau, sai mutum ya zo hucewa fi shay'in min masajidina, a cikin wani abu daga cikin masallatai yau, aw aswaqina, ko kasuwanninmu, ko a kasuwa, ba wai a masallaci kadai ba, bi nablin, sai ya zamanto kana da ɗan kibiya, to falyakhudh ala misaliha, ka riƙe kan kibiyar, la ya'qir bi kaffihi musliman, dan saboda kada ka soke wani musulmi da abin da kake riƙe da shi a tahin hannunka. To kaga wannan ya nuna ɗan kibiya, saboda a lokacin galibi an yi mu'amala da kibiya. To yanzu duk abin da ke iya cutar da mutum, ko da ba kibiyar ba ne, ya shiga ciki, yuka ce, adda ce, takobi ne, makami ne, ko ma wani iri ne. قال حدثنا موسى بن إسماعيل، ya ce Musa bin Isma'il ya ba su labari, Abu Salama at-Tabuzaki al-Minqari. قال ya ce حدثنا عبد الواحد، ya ce عبد الواحد ابن زياد العبدي مولاهم الكوفي، العبدي مولاهم البصري. قال shi kuma yake cewa حدثنا Abu Burda ibn Abdullah, ya ce ya ji Abu Burda dan Abdullahi ya ba su labari, yake cewa sami'tu Aba Burda, ya ce ya ji Abu Burda wanda shine Amir ibn Abi Musa al-Ash'ari, yana ba da labari an abihi, daga baban shi Abu Musa al-Ash'ari, daga Annabi alaihi salatu wassalam, daga Annabi alaihi salatu wassalam cewa Annabi ya ga wannan hadisi ne. Ina wannan sai nuna cewa in ka buƙaci wucewa a cikin masallaci ba lahi ba ne ka huce, amma kar ka cutar da kowa. Babu shi'ri fil masjid, babin da ke nuna hukuncin rairaya waƙe, ba waƙa ba, waƙe a cikin masallaci. Galibi yanzu in muka ce waƙa, to ana nuna abin da ya shafi dangin kaɗe-kaɗe da raye-raye da harkar music da gitar, su piano da sauransu, ko ganga ko duma. To ba waɗanda ake magana a kansu na, ana nuhin waƙe wanda mutum ke gayi da bakin shi ya rairaya. Me hukuncin mutum ya rairaya waƙe a cikin masallaci? Amsar tambayar shine ya halatta in ya zama abin da zaka faɗa ɗin alheri ne. In abin da zaka faɗa ba kyau, maganar batsa ce, maganar rashin kunya ne, to wannan sai ya zamanto wajibi ne a tsabtace masallaci daga duk abin da bai dace ba. قال حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة ابن عبد الرحمن بن عوف أنه سمع حسان بن ثابت الأنصاري يستشهد أبا هريرة.
Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf ya ce ya ji Hassan ibn Thabit al-Ansari, ɗaya daga cikin mutanen Madina, daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, wanda a tarihin shi ana cewa ya rayu shekara 120 a duniya, shekara 60 a jahiliya, shekara 60 a musulunci. To shi Hassan ibn Thabit din ne yake cewa, wato Abu Salama yake cewa ya ji Hassan ibn Thabit yastashhidu Aba Huraira, yana neman ya kawo Abu Huraira a matsayin shaidu. Ya ce ma Abu Huraira, an shuduka Allah, ya ce na haɗa ka da Allah, na roƙe ka da Allah, hal sami'ta annabiyya sallallahu alaihi wa sallama, shin baka ji ba annabi alaihi salatu wassalam ya ƙulu yana cewa ya Hassanu, ya kai Hassan, ajib an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ka ba da amsa a maimakon annabi alaihi salatu wassalam. Har ma annabi yana ce Allahumma ya Allah ayyiduhu bi ruhil qudus, ka ƙarfafa shi da ruhi mai tsarki. Qala Abu Hurairah ta ce na'am, ya ce eh, na ji wannan bayanin daga annabi alaihi salatu wassalam. Nan Hassan ibn Thabit yana ɗaya daga cikin masu yin waƙe ga annabi alaihi salatu wassalam, musamman a wannan zamanin. Yana daga cikin manya-manyan kafofin isar da saƙo yin waƙe. A yi waƙe a kushe mutum, ko a yi waƙe a yabe shi, ko a kambama shi, ko a isar da wani saƙo. To sai ya zamanto kahiran Makka waɗansu su da suka iya waƙe suna waƙe su soki annabi alaihi salatu wassalam, ko su aibata shi, ko su kushe addinin musulunci. To shi da annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce ma Hassan ibn Thabit ka maida musu martani. Ya ce ka maida musu martani, saboda zahin waƙe wani lokaci ya yi tsanani sama da halbin kibiya. Wani lokaci ko a yanzu in ka ɗauka a babin waƙe ko a babin mawaƙa, in wani ya waƙe ka wani lokaci har jikokin jikokinka sai sun shi waƙen. Amma kaga in an halbi ne, an halbe ka, ka haɗu ka mutu, shikenan wannan labarin ya wuce. To da haka annabi alaihi salatu wasalam sai ya ce mishi ya ba da amsa. Har yakan ce Allahumma ayyiduhu bi ruhil qudus, Allah ka ƙarfafa Hassan da ruhi mai tsarki, wanda shi ne mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. Kina wannan sai nuna cewa musulmai ya dace su zamanto suna da tanadi na kayan yaƙi cikin duk abin da zamaninsu ke buƙata na yaƙi. Kaga zamanin annabi alaihi salatu wasalam da ya zamanto akwai masu waƙe da ke yaɗa sharri, sai aka samu cikin sahabbai irin su Hassan ibn Thabit, irin su Abdullahi ibn Rawaha suna mai da martani. To haka a zamaninmu misali yanzu yana daga cikin ababen da in ƙasa na da rauni a cikinsu, ko kuma in kuna so ku yaɗa alherin ku, dole sai ya zama kuna da ƙarfi a kai, harkar teknoloji da harkar yaɗa bayanai da labaru. Maƙiyanku suna yaɗa abin da ba gaskiya ba a kanku, in ku kuma kuka ja baki kuka shiru ba ku yaɗa wani bayani, sai a wayi gari duniya sai ta rinƙe muku wani kallon abin da ba haka kuke ba. Wannan yana daga cikin abubuwan da a wannan zamanin Turawa suka yi aiki da shi wajen gurɓata suran musulunci a gurin waɗanda ba musulmai ba. A yi ta ba da mugun labari kan musulunci, a nuna maka cewa musulmi wani ɗan ta'adda ne. Ya annabi alaihi salatu wasalam ba abin da ya zo da shi a gayyansa sai zubar da jini da kisan bil adama da kwacen dukiya da ƙwace, haka ake surantawa. To ya zama to musulmai suna da ƙwarin kafofin yada labaru da bayanai, kaga za su tunkari makiyansu. Ko a babin siyasa, duk wata ƙasa da ta girku a duniya sai kaga tana da wani gidan yada labaru mai ƙarfi wanda zai rinka yada manufofinta. To kuma ya ka wayi gari su ɗin nasu gidajen labarun ne mu muke saurare, kaga sai abin da suka gaya mana kenan. Abin da suka ga damar ɓata shi, in suka ɓata shi ya ɓato a gurinmu. Kamar yanzu misali ka ɗauka su RFI, su France 24, su BBC, su DW, wani in ya ji magana a can yadda ka san ya buɗe Ƙur'ani zo 60 ne, shi wallahi BBC ya biya. Wanda kuma akwai saka yaƙi a ciki, yaƙi na alghazwul fikri, yaƙar mutane ta ɓangaren kwakwalansu.
To wannan yana daga cikin dai abin da ya kamata musulmai su mai da hankali a kai shi. Kada musulmai su zamanto a zamanin ku kuna baya. قال حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع البهراني الحمصي قال أخبرنا شعيب ابن أبي حمزة الحمصي عن الزهري، لقى الزهري محمد بن مسلم ابن عبيد الله بن شهاب الزهري قال أخبرني أبو سلمة، أبو سلمة يا باشي لاباري، wanda shi ne Abu Salama ɗan Abdurrahman ɗan Auf. Wanda suka ce sunan shi kenan Abu Salama, wanda suka ce a'a, sunan shi Abdullahi ne, amma Abu Salama alkuniyar shi ce. Wanda suka ce ma sunan shi Ismail. Daga Hassan ibn Thabit al-Ansari, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu. Babu ashabil hirabi fil masjidi, babin da yake magana game da halaccin masu mashi su shigo cikin masallaci. Al-hirab jam'i ne na harba, al-harbatu shine mashi. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن صالح عن ابن شهاب أنه قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة ذكي تشيوا، لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، تشي تبس با شكو ناقة النبي عليه الصلاة والسلام يوما وترانا على باب حجرتي، ينا أباب حجررتا، واتو أباب حجرة yana iya zama zaure, yana iya zama ɗaki. Wal habashatu yal'abuna fil masjidi, mutanen Habasha sun zo a cikin masallaci, waɗansu sun zo daga Ethiopia. Yal'abuna fil masjid, suna wasa a cikin masallaci, wato a cikin haraba ta masallaci. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yasturuni bi ridai, Annabi alaihi salatu wasalam sai suturce Aisha da mayahin shi, malullubin shi. Anzuru ila la'ibihim, tace na leko ina kallon yadda waɗannan suke wasa. To kaga wannan sai nuna cewa misali a hilin masallaci, idan da za a samu misali jami'an tsaro ko masu harkar tsaro su yi aiki da yake cewa wani nau'i na tadribi, koyo ko motsa jiki a cikin harabar masallaci, wannan ba a hana shi ba, haramun ba ne. Da kaga waɗannan asali sun zo ne suna waɗannan wasanni. Nan ma ya ce littadribi ala mawaqi'il hurub wal isti'dad lil adu, ha, saboda koyo da yin formation ta yadda za a iya tinkarar makiya. To kaga wannan da yake yana amfanin addini, sai zaman to Annabi alaihi salatu wassalam bai hana shi ba. Amma abin da bai amfanin addini ko abin da ma haramun ne, to ba zuwa da shi a cikin masallaci. Sannan wannan hadisi yana nuna maka cewa Annabi alaihi salatu wassalam, kasantuwar shi na annabi da kuma mai ibada da bautar Allah, bai nuna cewa bai mu'amala da abubuwan da suke na rayuwa da suka halatta. Yanzu misali, akwai wanda yake ɗauka yan ce kai mutumin kirki ne, ko mai addini ne, ko mai ibada ne, ko ustazu ne, ko liman, ko mai huɗu ba, to ko abin da a halal kai bai kamata ka yi shi ba. A fahimta? Yanzu nan kaga ya leko yana kallon mutanen nan, ba ma shi kadai ba, Aisha ta zo ta bayan shi, ita ma tana leko tana kallo. Dan ka ɗauki matarka kun je wani guri wanda zuwa ɗin halal ne, na wuraren da ake ababen da ba haram ba, ba tare da kun saba ma Allah cikin zuwa, babu wani haramun ce. Misali, kana da motar ka kwashi iyalinka kuka zo ga damanan nan, ko ina kore yayi shar, ka je da wani katon bunsurunka, ko kuma kuka je da kajinku da zabi, kuka gasa, kuka hole, kuka more a bakin ruwa, ba tare da wani ya ga tsirecin matarka ba, tare da an samu cakuduwa tsakanin waɗanda ba muharramanka ba, me matsala cikin wannan? Ha, wani zai biyo kuna picnic suke cewa, ko wani zai biyo, ba ma da matan kuke zuwa wani lokaci, ku da yan ustazai haka kun taru, ko ne kai malamai da picnic, to su ba bil adam ba ne, mutuwa za su yi. Amma in akwai, in kamar wuri ne wanda akwai mata suna ita tsirara, ababen da suke dai na haramu, wannan kan da malam da wanda ba malam, kai ma haramun ne kai shi.
Ba wai malam kaɗai ba. Sannan Aisha radiyallahu anha a duk lokacin ta samu dama tana ƙoƙarin nuna mutane matsayinta game da Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda a sauran riwayoyin ta ce in Annabi ya tambaye ta kallon ya isa, ta ce da saura, saboda so take sai kowa ya gani Annabi alaihi salatu wassalam yana kare ta, tana kallon waɗannan mutane. Dama ita mace daga cikin abin da ta hiso a duniya sama da komai, ta nuna ma duniya ta isa gurin mijinta. An fahimta? Ta hi son ta nuna cewa ta isa, tana da kima, tana da daraja, ta samu matsayin da kowa bai samu a gurin ita nata mijin. Amma kuma wani zubin nasu tunanin sai ga kuma, amma in wata ce to ba ta son wata kuma ta yi haka. Kamar misali yanzu ita in ta samu tana cin moriyar mijinta, inda take so ya kai ta zai kai ta, abinda take nema zai bata, bai son ya ga bacin ranta, yana mutunta ta, yana kimanta ta, yana bayyanar da soyayyarta, har a face ko ina yana rubutu yana son ta. In kananta yayi arme ya rinka yin matar shi haka, to sai ta ce an sihirce shi ne. Amma ita nata na gida soyayya ne, ba haka ba ne ba? To da haka matan wani lokaci sai ka rasa menene wai da miya suke awo. In ita ta mallake alheri ne, soyayya ne, ba sihiri ba ne. Amma in kananta ko wanda aka yi ma to matsala ne. Wani lokaci ita za ta iya cire kuɗi ta ba kananta, ta ce matan nan taka kan tana rawa, ƙara mata kishiya, ita ke biyan sadaki. Amma in nata miji ya zo zai ƙara wani kuma wani bala'i. Da aka nisa haka kawai dai zaka rayu da su, baka san ba. Wani ce su da kansu ba su san me suke so ba. Illa man rahima rabbuka, sai wanda Allah ya tsare daga cikin su wanda suke da lisahi mai kyau. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله القرشي العامري المدني قال حدثنا إبراهيم بن سعد، يتي إبراهيم ابن سعد ابن إبراهيم ابن عبد الرحمن بن عوف يا باشي لاباري، عن صالح، دقى صالح ابن كيسان، عن ابن شهاب، دقى ابن شهاب محمد بن مسلم، قال يتي أخبرني عروة بن الزبير، عروة ابن الزبير بن العوام الأسدي المدني، أن عائشة رضي الله عنها قالت، وعائشة رضي الله عنها تبص لبار وانا حديث، يتي زاد إبراهيم بن المنذر، يتي إبراهيم ابن المنذر الأسدي الحزامي أشكن تاشي رواية يا قاري yayin da yake cewa haddathana ibn Wahb, yace Abdullah ibn Wahb al-Misri ya ba su labari. Qala yace akhbarani Yunus, yace Yunus ibn Yazid al-Aili ya ba su labari, an ibn Shihab, daga Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri, an Urwa, daga Urwa bin Zubair, an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, annaha qalat, Aisha take cewa ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, naga annabi alaihi salatu wassalam, wal habashatu yal'abuna bi hirabi. Kaga waccan riwaya anzuru ila la'ibihim, amma ba ta gaira mai suke wasar ba. Nan sai ta ce wal habashatu yal'abuna bi hirabihim, suna wasa da mashin su ko kayan yaƙin su. Babu zikirin bai'i wa shira'i ala al-minbari fil masjid, babin da yake bayani game da ba da labari na abkuwar saye da sayarwa akan mimbari a cikin masallaci. Na ababe biyu ne da ka tantance su. Wannan babin ba yana magana ba ne kan hukuncin saye da sayarwa a masallaci, saboda wannan akwai hadisan da suka zo wanda suka nuna haramun ne a yi saye da sayarwa cikin masallaci. Bal ma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in kaga mutum na saye da sayarwa a masallaci, ka ce kada Allah ya sa ma kasuwancinka albarka. To amma wannan babu shi kuma abin da yake magana akai, me hukuncin wani saye da sayarwa da ya faru a wani guri daban, a yi bayanin hukuncin shi a masallaci, shi ne abin da babin zai magana akai. Ta yiwu an tambayi liman, mutum ya ce na sai kaza a kasuwa, me hukunci? Sai a bashi amsa. Ko a'a, cikin huɗu ba wani abu ya faru na saye da sayarwa wanda ya kamata a waye mutane kai game da shi, sai liman ya ambace shi akan mimbari dan bayanin hukuncin shi. To wannan babu laifi akai. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن يحيى عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، عائشة تكي تشيوا أتتها بريرة، wannan mata da ake kira Barira ta zo a gurin Aisha, Bariratu bintu Safwan.
Ta zo gurin Aisha tas'aluha fi kitabatiha, tana neman taimako a gurin Aisha game da yarjejeniyar mukataba da ta yi da masu gidajenta. A wannan lokacin idan mutum yana da bawa, daga cikin hanyoyin da zai bi ya 'yantar da shi akwai abin da ake cewa mukataba, yarjejeniya. A ce to ka biya kuɗi kaza tsawon lokaci kaza sai a 'yantar da kai. To shi ne ta yi yarjejeniyar su kan uƙiya 9, kowace shekara uƙiya 1. Ta fara ƙoƙarin biya. Shi ne sai ta zo ta gaya ma Aisha radiyallahu anha, ta ce Aisha ta taimaka mata don ta biya wannan kuɗaɗen. Faƙalat, sai Aisha ta ce in shi'iti a'taitu ahlaki, in masu gidajenki sun yarda zan iya tattara kuɗaɗensu gaba ɗaya in ba su, amma wa yakunu wala'u li, amma wala'inki da jibintar lamarinki yana a gurina ba a gurinsu ba. Wa qala ahluha, masu gidajen nata suka ce in shi'iti a'taitiha ma baqiya, in kin ga dama ki bata abin da ya rage ki saye ta. Wa qala Sufyanu marra, a wani lokaci da Sufyan ya rawaito hadisin sai yake cewa Aisha ta ce ne in shi'iti, wato masu gidajen nata ita Barira sun ce ne, suka ce ma Aisha in shi'iti, in kin ga dama, a'taqtiha, ki yantar da ita, amma wa yakunu wala'u lana, amma wala'in ta a hannunmu yake. In ga yantar da mutum asali wala'in shi a hannunka yake. Da za a zo misali ya mutu baya da kowa cikin maciya gado, kai zaka ci gadon shi saboda wala'in shi naka ne. An gane? To wannan damar ce suke so, suna so su karɓi kuɗi su yantar da ita, a saye ta hannunsu, amma kuma su za su riƙe wala'in, kuma ba su suka yantarwar ba. Kaga su so kansu ƙwarai. Falamma ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zakkaratu zalika. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo, Aisha sai ta ambata mishi wannan, wato ta gaya mishi. Fa qala Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, asalin kalmar zakkaratuhu daga at-tazkiru ne, tunatarwa, amma na abin da ake nufi kawai ta gaya mishi. Fa qala Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ibta'iha, ya ce ƙyale su kawai ki saye ta, fa a'tiqiha, ki yantar da ita, fa innal wala'a liman a'taqa. Ƙa'ida ta shari'a, wanda ya yantar shi ke da wala'i. Wannan sharadi nasu saye kawai, ƙyale su can su yi ta abin da suke yi. Kaga wannan ya nuna cewa idan mutum ya zo yana saida maka abu, ya sanya maka wani sharadi wanda na haramun ne, in ga dama ka sai kayan ka kawai ka shiga sha'aninka. Misali ya ce wane na saida maka kayan nan, amma sharaɗin su ba ka saida su, haka za ka ta amfani da su, ka ce na yi ba matsala ba. In ka sayi abun ka mallakin ka ne, da gari ka mallaki abun ka bai da wani dogon abun nan. Da haka in dai sharaɗin da ya sa ma musulunci bai da shi ba, to bai da wani tasiri. Sun maƙama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala al-minbar, shi ne mahallu shahid. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya hau kan minbari. Wa qala Sufyan marratan, wani karo Sufyan ya ce fa sa'ida Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala al-minbar, sai Annabi ya hau akan minbari, can ya tsayu nan kuma ya hau, kawai riwaya ce da ma'ana. Fa qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma balu aqwami, mi ya samu waɗansu mutane waɗanda yashtarituna shurutan, suna sharɗanta ma mutane waɗansu sharuɗa a saye da sayarwa, laisa fi kitabillah, wanda sun ci karo da littafin Allah. Abinda ake nufi da laisa fi kitabillah, ma'ana sun ci karo da littafin Allah. Sai ya ce wa man ishtarata shartan, duk wanda ya sharɗanta wani sharaɗi wanda laisa fi kitabillah, babu halaccin shi a Qur'ani, fa laysa lahu, to baya mallakar wannan sharaɗi. Wa in ishtarata mi'ata marra, ko da so 100 ya kawo sharaɗin, sharaɗin sharaɗin banza ne, tunda da ya ci karo da shari'a. Wannan yana daga cikin abinda Annabi alaihi salatu wasallam yake aiki da shi da salo. Wani lokaci wani mutum ɗaya zai yi kuskure, sai Annabi ya yi bayani gaba ɗaya ga mutane alaihi salatu wasalam. Saboda me? Saboda kowa ya san hukuncin. Wani lokaci kuma yakan yi wa mutumin magana shi kadai, in ya ida mai magana sannan ya ƙara bayani a mimbari ga al'umma duka. Kamar yadda waɗannan mutanen guda uku suka zo gidan suka tambayi ibadar shi, bayan ya zo aka gaya mai, ya neme su ya musu magana, sannan kuma ya ƙara bayani ga al'umma gaba ɗaya.
Wani lokaci kuma in abun buƙatar kawai ta shahi wanda ya yi abun ne, to shi kawai zai yi ma nasiha. Wani lokaci Annabi alaihi salatu wassalam in ya zo yana wa'azi sai ya ce, ko da ya san wanda ya aikata abun, ma balu aqwami, me yasa waɗansu mutane suna kaza da kaza da kaza, sai ya kiran suna. Wani lokaci kuma in ɓannan mutum ta yi ɓanna, to sai ya kira sunan shi. An gane? Kamar yadda ya ce, wane alu fulan, iyallan gidan wane, laisu bi auliya, ba sa cikin masoya. Kaga nan sunan su ya kira. Ko kuma kamar hadisin bi'sa akhul ashira, wani mutum ne ya shigo, yana shigowa Annabi alaihi salatu wasalam kamin ya shigo ya ce mutumin banza ne, ba mutumin ƙwarai ba ne. Bayan ya zo, Annabi alaihi salatu wasalam ya saka mai huska, ya mai mu'amala mai kyau. Daga baya mutum ya tashi ya tafi shi, ake zata ce to shi mutumin nan ka nuna mutumin banza ne, amma da ya zo kuma ka saka mai jiki. Ya ce mata, Aisha, mafi sharri daga cikin mutane a shi ne wanda mutane ke gudun sharrin shi, wanda mutane ke suna kowa na kaffa kaffa da kai don gudun sharrinka. Da haka ya mu'amalance shi ne a wannan babi saboda gudun sharri ne, amma kaga ya bayanin cewa mai mutumin banza ne. To haka salon da'awar Annabi yake alaihi salatu wassalam. Ɗaukar ɓangare ɗaya na da'awar Annabi alaihi salatu wassalam ka kyare sauran ɓangare, wannan kuskure. Akwai masu cewa a da'awa kwata-kwata ba a kiran sunan wani, a ba haka nan ba. Akwai masu cewa kuma ko da yaushe a kira wani, a ba haka ba, da gwargwadon buƙata. A cikin Qur'ani ma wani lokaci kawai sai daga Allah ya ce innal ladhina kafaru, wanda suke kafirai, bai kiran sunan su wani lokaci. Ko ya ce innal munafiqina, munafikai su sun san kansu, ba sai ya gani. Amma lokacin sai an ce inna fir'auna wa hamana, an kira suna ko ba kira ba? An kira. Ko an ce tabbati yada abi lahabin wa tabba, kaga na an kira suna. To haka Annabi alaihi salatu wasallam dan surare yakan kira suna, to buƙata ke sa a kira suna. Wannan kuma maslaha ce wanda idan mutum ya goge a da'awa, shi ya san lokacin da ya kamata ya gaishe kuma lokacin da ya kamata ya ƙyale. Amma kaga waɗansu ƙasashe wani lokaci har doka ake sa ce in kana wa'azi kar kira sunan kowa. To wannan tsarin kure na Turawa, ba tsari ba ne da Musulunci. Daga cikin abin da hukumomi ya kamata su sani, in ka hau mulkinka, kai harkar ka ta mulkinka, kar ka gitta ma addini. In ka ce za ka ɗaɗɗaure shi, wallahi motar shi taka ka za ta yi ta wuce. Eh, wannan ka'ida ne. Da haka ba kai da ba kai karatun addini ne za ka zo ka zaunar da malamai ka ce kar ku yi magana kan kaza saboda ba ka jin daɗin a yi magana a kai. A in abin ba ya da kyau, kawai a yi magana a kai shi, ba ruwanka. In kuma ta kama kiran suna, eh, wanda ya kira sunan wani in ya mai kazahi ya kai shi ƙara mana can su warware tsakaninsu. An fahimta? A Musulunci ba cin mutunci. Ka kira sunan mutum ka ci mutuncin shi, yana da yanci ya nemi haƙƙin shi. An gane? Amma ka gai wani abu ka jingina ma addini shi, to ba a ƙyale ka ce a shikenan sai dai an zo a ce masu yin kaza. Akwai lokacin da sai an gai wane abin da ya gai ya ce addini ne ba addini ba ne, ko kuskure ne saboda dalili kaza da kaza da kaza. Daliban Musulunci ne cike da wannan. Kuma har su in ka ɗauka a ɓangaren siyasa, za ka isko a siyasa suna wannan. Wani ɗan siyasa zai kira sunan ɗan siyasa ya mai martani. To a rayuwar ku ta duniya, harkar ku ta siyasa ma, saboda kaga mutum ya zo da ɓanna ka iya kiran sunan shi kai mai martani, amma addinin Allah mutum na ɓanna a ce a kar a kira sunan shi, kawai a ƙyale shi, bai kamata ba. A tsari na Musulunci akwai lokacin da ma ce mutane ake wane ɗan wane ya ɓata, ku daina sauraron wa'azin shi, ku daina bin shi sallah, ku daina mu'amala da shi. Duk wannan akwai shi a cikin Musulunci. Amma mutane na buƙatar su san addinin ne yadda ya kamata. Eh, yadda ya kamata. Da haka mutum karkarin ka gitta ma addini da shubuharka ko da tunaninka. Yanzu misali, shi wata maganar da zaka shi in musulmi ya gayyata sai ka shi dan gaban ka ya faɗi. Mutum ya ce a bar kowa ya aiki da fahimtar shi. Haka Allah ya gayi. Misali, musamman yanzu ɓangaren aƙidu, wannan ɗan ɗariƙa ne, wannan Ahlus sunna ne, wannan ba khawarije ne, wannan ɗan shi'a ne, wannan ba ikhwani ne, sai a ce a bar kowa ya fahimtar shi. Haka Allah ya ce a bar kowa ya abin da yake so. Ko Allah cewa ya abi gaskiya? A ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, gaskiya Allah ya ce abi. To kai da kace a bar kowa yayi abin da yake so, Taka maganar malamai za su yi aiki da ita ko ta Allah da ya ce a bi gaskiya? To me ma'anar saukar da Qur'ani? Me ma'anar hadisai? An ce a bar kowa abin da yake so. To amma shi wanda ya ce a bar kowa abin da yake so ɗin nan ko, ƙarshen ta kuma in shugaba ne, ƙarshen ta kuma za ga yana faɗa da ƴan fraud. Su ba gane su abin da suke so. Za ga ana faɗa da ƴan ƙwaya, haka ne ko ba haka ba? Za ga ana faɗa da masu harkar ta'addanci. Saboda me ake yaƙi da su? Saboda ɓanna suke yi, sun saki layi. To a addinin Allah in mutum ya zo ya yi ɓanna, ta yi muni sama da ɓanna ta rayuwar mutum da kullum. Saboda shi addini in ya lalace komai lalacewa. Da haka a ka'idar Allah ba a barin mutum ya yi abin da ya ga dama addini. Shi yasa lokacin da Yahudawa da Allah ya saukar musu da attaura ya ba su iliminta, sai suka yi abin da suka ga dama, sai ya aiko annabawa su rusa su. Da haka wannan ba tsari ba ne da musulunci a ce a bar kowa ya yi abin da yake so. A'a, kowa ya yi aiki da gaskiya. Ko rikici hukuma ta ga ana yi kan wani abu, wannan ya ce mai kyau, wannan ya ce ba kyau, to a ka'ida yadda ya kamata hukuma ta sai ta kira su: kai ka ce abu kaza bai da kyau, kai ka ce yana da kyau, kai da ka ce yana da kyau ne hujja? Ga hujja ta, dalili kaza da kaza da kaza. Kai da kace bai da kyau ne hujjar ka? Dalili kaza da kaza. Sai a duba waye mai gaskiya, sai a ce mai gaskiya kai ka ci gaba da yada gaskiya, kai kuma an hana. Shi ne ka'ida, shi ne ka'ida. To amma daga lokacin da mutane suka sa kansu a sahun layin dokokin bature, sai aka waye gari addinin ma suna so su yi mai kuskure ba, ya tahi da ka'idodi da dokoki na bature, ba tsarin Allah. Yace qala Ali, qala Yahya wa Abdullah wa Abdul Wahhab. Ali ibn Abdullah yana cewa da Yahya da Abdullah a riwayar su suka yi wannan hadisi suka ce an Yahya, daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, an Amra, daga Amra bintu Abdurrahman. Yace wa qala Ja'far ibn Aun an Yahya, daga Yahya qala, ya ce sami'tu Amrata, ya ce na ji Amra dan da at-tasri'u bis sama' annaha qalat, take cewa sami'tu Aisha, tace na ji Aisha, wato tana rawaito hadisin daga Aisha. Warawahu Malik, ya rawaito shi an Yahya, daga Yahya ibn Sa'id, an Amra, daga Amra, anna Barira, da cewa a wannan riwaya ta Malik shi ita Amra tana rawaito hadisin ne kai tsaye ma daga Barira. Kenan za a zamanto ta ji hadisin ne sau biyu, ta ji shi ga Aisha kuma ta ji shi ga Amra. Walam yadhkur sa'id al-minbar, haka Imam Malik a riwayar shi bai kawo maganar cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya hau minbari bayan faruwar wannan abu. قال حدثنا علي بن عبد الله المديني قال حدثنا سفيان بن عيينة عن يحيى، دقى يحيى بن سعيد الأنصاري، عن عمرة، دقى عمرة بنت عبد الرحمن الأنصاري، عن عائشة، دقى عائشة رضي الله عنها. أه؟ يحيى بن سعيد القطان وعبد الوهاب، عبد الوهاب ابن عبد المجيد الثقفي. إيه سوري سي وانت يحيى نقبة يحيى بن سعيد الأنصاري. Babu taqadi wal mulazamati fil masjid, babin da ke magana game da hukuncin biyan bashi da lazimtar mutum saboda karɓan bashi fil masjid, a masallaci. Mutum da ya ci bashin ka ɓak ya ɓace maka, kuna juma'a sai ka gani sai ka tabke shi, ce ba za ka gusa nan ba sai ka biya ni. Me hukuncin wannan? To za mu sha a babin insha Allah. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عثمان بن عمر قال أخبرنا يونس عن الزهري عن عبد الله بن كعب بن مالك عن كعب، كعب بن مالك، أنه تقاضى ابن أبي حدرد. كعب بن مالك رضي الله عنه shine yake bin Ibnu Abi Hadrad, yana bin shi bashi. To sai ya nemi ya biya shi bashin shi a masallaci. Sun zo masallaci, ya nemi ya biya shi dainan bashin shi kana lahu alaihi, wanda yake da akan shi, fil masjidi, a masallaci. Yace ba za ka gusa nan ba sai ka biya ni. Ana ta magana, kai kaza, a'a kaza, a'a kaza. Fartafa'at aswatuhuma, amma muryarsu ta daga, hatta sami'ahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai da Annabi alaihi salatu wasallam ya jiyo muryar su, wa huwa fi baitihi, yana gidan shi.
Saboda gidan shi da ke ga masallacin. Fa kharaja ilayhi ma yahito hatta kashafa sijfa hujratihi, sai da ya yaye wato labule na ainihin zauren shi. Fanada, sai ya kira, ya ce ya Ka'abu, ya ce ya kai Ka'ab. Qala Ka'ab, ya ce labbaika ya Rasulullah, ya ce na amsa maka ya Annabi alaihi salatu wassalam. Qala, ya ce da min dainika hadha, ya ce ka rage wannan abashin. Wa auma ilayhi, yayi mai ishara ay shatr, ya ce ka rage rabi. Qala, sai ya ce qad fa'altu ya Rasulullah, ya ce to Annabi na yi mai haka tunda ka nemo mai wannan alfarma. Qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce to kun faqdi, ya ce ke kuma ka tashi ka kuɗin mutane. An kashe rigima. Misali a kaddarce, misali a ce yana bin shi 100, yana ganin shi a masallaci ya riƙe shi, yau dai ba za ka gusa a nan ba sai ka biya ni, a kaza a kaza. Sai da Annabi ya ji muryarsu a gida alaihi salatu wassalam, ya hito ya ga me ke faruwa, sai ya ji Ka'abu ne da Ibn Abi Hadrad suna rikici kan bashi. Ya fahimci cewa Ka'abu shi ke bin bashi, ya ce ya Ka'abu. Ka'abu ya ce na'am ya Rasulullah. Ya ce bashin nan ka yahe mai rabi. Sai ya ce tun da ka neman mishi wannan alfarma na yahe. Sai ya ce to kai kuma ka je ka kuɗin mutane. Kenan kaga kowanne an yi mai sassauci. Da Annabi ya ce ya rage rabi alaihi salatu wassalam, alfarma ce ya neman mai, ba wajibi ba ne. To ta yi shi kuma wannan abun yayi mai nauyi ne, ya kasa samun duka. To sai aka ce to an yahe ma rabi, amma kai ma tun da an yahe rabi je ka kuɗin mutane. Wannan yayi sassauci, wannan shi kuma an ce ka haƙƙin mutane. Ina wannan ya nuna cewa in ka ga mutum a masallaci ka neme shi ya biya ka bashi ka ba laifi ba ne. Tunda Annabi alaihi salatu wassalam inda neman bashin a masallaci bai halatta, da zai ce musu a wannan ma bayanin da kuke a nan bai halatta. قال حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا عثمان بن عمر البصري العبدي قال أخبرنا يونس بن يزيد الأيلي عن ابن شهاب، ابن شهاب الزهري، عن عبد الله بن كعب بن مالك، daga Abdullahi dan Ka'ab ibn Malik, an abihi, daga baban shi Ka'ab ibn Malik kenan, daga Annabi alaihi salatu wassalam. Babu kansil masjidi wal tiqatil khiraqi wal idami wal qadha. Babin da yake magana game da sharan masallaci, falalar da ta zo a kai, wal tiqatil khiraq, da kuma tsince tsumma, in mutum ya ga ragga ko tsumma a masallaci ya tsince su, wal idan, da yan itace, kamar ka ga waɗansu yan itace ko kuma abin da ya kama da itace haka a masallaci a matsayin dauɗa, sai ka kwashe su. Wal qadha, ko kuma yan ƙananan yan dauɗa ƙarama. Asalin alqadha kamar irin abun da yake iya hwada idon, ko irin abun da za ga in kana da ruwa ko abun sha zai iya hwada shi. To irin waɗannan ababen duk da yake ƙanana ne, to in dai ana ganin cewa ƙazamta ce, to ya kamata in ka gansu a masallaci ka hudda su. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أبي رافع عن أبي هريرة، daga Abu Huraira, anna rajulan aswada, cewa wani mutum baki, aw qala, ko cewa yi imra'atan sauda, wata bakar mace ce, kana yaqummul masjida, in namiji ne ya kasance yana sharan masallaci a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, in kuma mace ce ta kasance tana sharan masallaci. Sahihiyar magana mace ce, mace ce. Famata, sai wannan mutumin ya mutu. Fasa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam anhu, sai Annabi ya tambaya game da shi. Faqalu, suka ce ma da suka ce ai ya rasu. Qala, ya ce afala kuntum azantumuni bihi, me yasa ba ku gaya min ba da ya rasu in kasance cikin wanda za su yi mai sallah? Sai ya ce dulluni ala qabrihi, ku nuna min kabarin shi. Aw qala, ko cewa qabriha, ku nuna min kabarin matan nan. Fa ata qabrahu fa salla alai, fa ata qabrahu fa salla alaiha, ya zo wajen kabarin yayi mata sallah, ya zo wajen kabarin yayi mata sallah idan muka ce mace ce, ko kuma ya zo wajen kabarin fa salla alaihi in muka ce namiji ne, wanda sahihiyar maganar namiji ne. Wannan sai nuna cewa sharan masallaci yana da falala, kamar yadda wanda ya gabata gare mu a baya, tunda a a A'a, ban fahimci me kake cewa. Eh, a'a, as-sahih annaha imra'atun, abin da ingantacce mace ce ba namiji ba ne. Eh, mace ce ba namiji ba ne. Wannan matar tana kula da masallaci, yasa Annabi alaihi salatu wasalam lokacin da ta kwanta ba ta da lahiya, sai zamanto tsakiyar dare ta rasu.
Sai sahabbai suka yi mata jana'iza, suka ba sai sun tada Annabi alaihi salatu wasallam a gidan shi dan kada su kuntata mai. To shikenan, bayan haka sai ya tambaya, ya ce ina labarin wance? Aka ce ai ta rasu. Yace me yasa ba ku gaya min ba? Suka ce a saboda dare yayi kaza kaza kaza. To sai ya ce a gwada mai kabarin ta, sai ya je mai kabarin ta sallah. قال حدثنا سليمان بن حرب الأزدي الواشحي قال حدثنا سليمان بن حماد بن زيد عن ثابت بن ثابت بن أسلم البناني عن أبي رافع دقى أبو رافع نفيع الصائغ عن أبي هريرة دقى أبو هريرة رضي الله عنه. باب تحريم تجارة الخمر في المسجد. Babin da yake nuna bayanin hukuncin an haramta sai da giya fil masjid, a masallaci. Haka babin yake nuhi. Wato ba babin yana nuhin babin da ke maganar haramcin sai da giya a masallaci ba. Ballantana ce to in ba a masallaci ba ne fa, to ba haka babin ke nuhi ba. Wato babin yana magana hukuncin a zo a yi bayanin cewa sayan giya da sayar da shi haramun ne a masallaci. An gane? قال حدثنا عبدان عن أبي حمزة عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت take cewa لما أنزلت الآيات في سورة البقرة في الربا، lokacin da aka saukar da waɗannan ayoyi masu haramta riba da ke cikin suratul Baqara, kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya hito ila masjid, ya zo masallaci, fa qara'ahunna ala an-nas, ya karanta mutane ayoyin nan cewa haramun ne ayi mu'amala ta riba. Thumma harrama tijaratal khamri, sannan sai ya haramtar da kasuwancin giya. Kaga hadisin ya ƙara hito ma da ma'anar babin ko? Yawwa, kenan kasuwancin giya a masallaci ko ba a masallaci ba haramun ne. Amma na abin da ake magana a kai, hukuncin ayi bayanin haramcin sana'ar giya a masallaci. Duk Bukhari yana kawo wannan idan ya nuna maka cewa masallaci guri ne na isar da sako ga musulmai da ilmantar da su da yi musu wa'azi da karantar da su. Babul khadami lil masjidi, babin da yake maganar ɗaukar masu aiki ko samun masu hidima ga masallaci, a samu wani wanda a ce khadimin masallaci ne, hidima yake masallaci. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas yana cewa game da maganar Allah da yake cewa na mahaifiyar Maryam da take cewa rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara, tace Allah na maka alwashi bakance, tace wannan cikin da na samu abin da zan aihuwa a ciki, to na maka alwashin in ‘yantar da shi ga masallacinka, wato ya zamanto mai hidima da kula da masallacinka, lil masjidi, ga masallaci, ya wanda zai rinƙe mai hidima. To kaga wannan ya nuna ce maka mahaifiyar Maryam asuli namiji ta so ta samu wanda zai kula da ɗawainiyar masallaci da hidimar shi da sauransu. Da ta aihu sai ta ga mace ta samu. Walaysa dhakaru kal untha, namiji kun ba kamar mace ba. Amma duk da haka ta ce to hawar yau da Maryam din ta ci gaba da wannan aiki ne. Kaga wannan sai nuna cewa daga cikin manufofi masu kyau cikin 'ya'yanka za ka iya zaɓar wanda ka ga ya dace, ka ɗora shi kan hanyar kana so ya yi karatun addini don ya taimaka ma addinin Allah. Duk da yake mutane waɗansu ba su ganin falalar wannan. Mutum zai iya program ɗin ya ɗan shi zai zama injiniya, ya zai zama ɗan kasuwa, ya zai zama makiyayi, ya zai zama manomi, amma ya zai zama malamin addini wanda zai ma addinin Allah hidima kaza kaza kaza, sai wanda ya san falalar wannan kaɗai ke. قال حدثنا أحمد بن واقد قال حدثنا حماد عن ثابت عن أبي رافع عن أبي هريرة أن امرأة cewa wata mata, أو قال ko cewa ya rajulan wani namiji, kanat taqummul masjida, wannan matar ta kasance tana sharan masallaci. Yace wala urahu illa imra'a, mutumin nan bani ganin cewa face mace ne, ba namiji ba ne. Fa zakara hadisan nabi, sai ambaci hadisin Annabi alaihi salatu wassalam na bayan wannan matar tana kula da masallaci ta yi rishin lahiya ta rasu, ya koro sauran riwaya. Ya ambaci cewa annahu salla ala qabrihi, daga baya Annabi alaihi salatu wassalam yayi sallah akan kabarin wannan mata. Ahmad ibn Waqid al-Harrani قال حدثنا حماد ابن زيد عن ثابت دغ ثابت ابن أسلم البناني عن أبي رافع Daga Abu Rafi' Nufai as-Sa'igh, ana Abi Huraira, daga Abu Huraira ta radiyallahu anhu. Babul asiri aw al-gharim yurbatu fil masjid. Babin da yake magana game da al-asir, ribar yaki, aka kama mutum cikin yaki, aw al-gharim, ko wanda ya ci bashi. Misali mutum da ya ci bashi a bai biya ba, sai alkali ya ce a ɗaure mai shi a masallaci, yurbatu fil masjid, sai a ɗaure shi a masallaci. Ne hukuncin wannan? A baya mun karanta cewa ana hukunci a masallaci. To ba mamaki alkali lokacin da yake hukunci cikin masallacin ne, zaka sai a ce an kawo wani ana bin shi bashi bai biya, kuma aka fahimci abin nashi akwai nau'i na shedanci da raina hankali, sai a ce to ku ɗaure shi ga masallaci, ya gayi inda za a je a karɓo kuɗin, ko ya gayi inda suke, yana nan ɗaure, ba za a kwance shi ba sai ya biya. In ta huce daga masallaci ko sai a ce to ai kurkuku da shi, tunda ɗaurin masallacin bai ishe shi. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا روح ومحمد بن جعفر كلاهما يروي عن شعبة عن محمد بن زياد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال النبي كشوا إن عفريتا من الجن، wani ifritu daga cikin aljannu. Al-ifritu bi ma'ana al-mutamarrid, wani kangararren aljanni daga cikin aljannu. Tafallata alayya al-barihata, Nabi alaihi salatu wasallam ce ya gitta mini jiya da dare. Aw kalimatan nahwaha, ko annabi ya ga wata kalma mai kama da wannan, cewa yana cikin sallah sai ga wani shedani ya biyo ya gitta mai alaihi salatu wassalam. Yace fa amkana lillahu, sai Allah ya bani iko akan shi, wato ya damke shi. Fa aradtu an arbidahu ila sariyatin min sawari almasjid, ya ce na so in daure shi ga wani gimshiki daga cikin gimshikan masallaci, hatta tusbihu, har sai gari ya waye, wa tanzuru ilayhi kullukum, kuma zan roki Allah ya sa dukkan ku gan shi, ga aljanni ya daure. Yace fa zakartu qawla akhi Sulaiman, ya ce sai na turo da maganar dan uwana Annabi Sulaiman da ya ce rabbi ighfirli. Annabi Sulaiman ya ce Allah ka gafarta wa habli mulkan, ce kuma Allah ka bani mulkin da la yanbaghi li ahadin min ba'di, ba wanda zai samu irin shi a baya. To kaga shi a nashin mulkin har aljannu har mutane biyu yana mulkin su. Aljannu kan yi laifi, Annabi Sulaiman ya mai ukuba, yakan sa shi aiki. To sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ga cewa in shi ma ya kama aljanin ya daure shi a masallaci kuma ya roki Allah a gwada ma mutane shi, to kamar an mishi wata kyauta irin ta Annabi Sulaiman, wanda Annabi Sulaiman ya ce in aka bashi irin wannan to kar a yi ma kowa kuma. Ya an fahimta? To annabi kun bai son ya roƙi abin da Annabi Sulaiman ya ce in an bashi kar a ƙara ba wani irin shi, sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ya ƙyale shi. Qala Rawu, ya ce faraddahu khasi'an, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya mayar da shi khasi'an, yana wanda yake korarre a cikin kaskanci. Al-khasi bi ma'ana matrudan, wanda yake korarre ne a cikin, an kore shi wato a cikin kaskanci da wulaƙanci. Shi wannan aljanna akwai kankan ba ta tankari annabi daga cikin annabawa, ai ko cikin ayyuhan nasu daga cikin mu'minai ba kowa aljani ke iya tunkara. In ka dai samu masu ɗan raunin imanin ka, ɗan taɓa kiɗi taɓa karatu ko fasikai ke ta wasa da hankalinsu. Amma wanda yake mai imani asali aljani gudun shi, ya asali aljani gudun shi, kuma da irin mugun tsoron da mutane ke ba mugun tsoro. Yanzu ya kace aljani ya bayyana nan duk watsewa za mu, kowa zai ne. To wannan ya daga cikin abin da ya ƙara ma aljannu kangara. Allah ya ce wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Waɗansu mutane ne daga cikin maza 'yan adam, in suka zo a cikin wani kware ko cikin wani gebe suna so su sauka cikin balaguro, to sai wani ya miƙe ya ce suna neman tsari a wajen shugaban aljannu ya tsare su daga yaren shi da ke gurin nan. Da haka sai aljannu suka yi cewa ashe suwa ba dama, tsoron su ma ake. Da haka sai zaman to aka waye gari mutane aljannu na ta wahalar da su. Ayatul kursi wannan in ka karanta ta ka zo shiga kwana ba abin da zai samu. In ka zo shiga makewaya an gaya maka addu'ar da zaka, da safe an gaya ma addu'ar da zaka yi, bayan sallah an gaya ma addu'ar da zaka yi. To me ne tsoron aljani? Shi me yasa bai tsoron ka? Me yasa bai tsoron ka? In ya zazzare ma ido kai ma ka zazzare mai. Yace in ya isa hito ai dambe, matsoraci ke boyewa. Me yasa kai ba ganin ka yake ba? Me yasa shi ba zai hito ba a buga inda gaske yake?
قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال حدثنا روح بن عبادة ومحمد بن جعفر، محمد بن جعفر wanda shine Gundar, an Shu'ba, daga Shu'ba, wato kilahuma yarwi an Shu'ba, duka suna riwaya daga Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, an Muhammad ibn Ziyad, daga Muhammad Ibn Ziyad, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, an Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Hadha wa sallallahu wa sallam wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.